Biyu ana publicité in shi wata kokowa da aka ce za a yi ta Yamai le 25. To duba da yake ba mu bincike akan kofin ba a lokacin nan, mu tabbata magana ta gaskiya ce ko ba ta gaskiya ba, kar mutum ya fito ya sa bakin su gaba. Shi sa muka ɗan yi sassauta, muka tsananta bincike har mu tabbata da kokowa akwai shi da gaske ne ko kuma a'a ba da gaske ne ba akwai wannan kokowa gina. To a binciken da muka yi mun samu ta majiya mai ƙarfi, an tabbatar mana insha Allah idan Allah mai kowa mai komai ya nuna mana le 25 akwai kokowa nan babban birnin Niamey, capital de Niger, inda za a yi kokowa ɗan kokowa mutum guda guda. Kowace jiha za ta kaɗan kokowa mutum guda guda idan Allah mai kowa mai komai ya nuna mana. To ba wannan ba, akwai ɗan kokowa da aka kafe fotunansu, akwai Issaka Issaka, akwai Abba Ibrahim, Zakiru Zakari, Aibu Hassan da aka ce su ne za su zo su yi wannan kokowa. To a yanda muka samu labari dai insha Allah za a yi kokowa. Sau wasu sun ce kokowan ma mutum huɗu za su yi ta. To yanda muka samu labari kokowan kowace jiha za ta kawo mutum guda guda ne. Kuma ba lalle ne ba su waɗannan ƴan wasan da aka sa sunayensu, ba lalle ne ba suna ɗaya daga cikin wanda za su taka wannan kokowa. Amma tana iya kasance a samu saura daga cikinsu za su halarci wannan kokowa, ko a samu duka, ko kuma a rasa samun duka a ga canjin waɗannan 'yan kokowa. Kowace jiha ta kawo sabbin 'yan kokowa waɗanda babu su cikin wannan publicité. Wannan publicité ana yin shi ne da sunayen waɗannan 'yan kokowa saboda kokowa ta yi armashi, kokowar mutane su mai da hankali gare ta, kuma saboda mutane ne su ne adda a wanga lokaci dai a harkan kokowar mu nan Nijar su ne na sahun gaba waɗanda suna da lokaci sosai. Ana ga idan aka sa su cikin wannan kokowa, wannan publicité na wannan kokowa zai jawo hankalin mutane, za su karkata a wannan kokowa, za su abun gashi, kokowa kuma za ta yi shawa. To lalle ba tabbata ba ne waɗannan 'yan kokowa duka guda huɗun nan za su halarci wannan kokowa a yanda muka ji. Amma in Allah ya yarda, idan ba wani abu da ya fito daga wajen Ubangiji ba, insha Allah za a yi wannan kokowa. Kenan mutane su sa ga hankalinsu, insha Allah kokowar nan gaskiya ce. Amma ba mutum huɗu kaɗai da aka ce za su yi kokowar nan, mutum huɗun da aka ce su ne aka azama wannan kofin ba su kaɗai ba ne. Za a yi wannan kokowa ne a kowace jiha za ta kawo mutum guda guda nata saboda a taka a fafata wannan babbar kokowa insha Allah a babban birnin Yamai idan Allah mai kowa mai kowa ya nuna mana. To shine dai ƙarin bayani da muka samu, muka ce to dama za mu yi shiru har mu ji da gaske ne kokowan ko kuma a'a labarin mutane ne, saboda ba da ka ji labari ba kai to ka gai da shi ne, sai ka tsaya ka yi bincike ya abin yake, da gaske ne ko kuma a'a labari ne na mutane. Insha Allah idan Allah mai kowa mai kowa ma ya nuna mana za a yi wannan kokowa. Yan Nijar ku zamo cikin shiri, za a fafata wannan kokowa. Kokowa dai a ƙasar mu Nijar abu ce mai haɗa mutane, tana sa a san juna, tana haɗa ɗan uwanci da komai da komai. Kenan ba abin wasa ba, tana ɗaya daga cikin manyan wasanni da nan Nijar muke tinƙafo da su, muna bugun gaba da su a cikin wasanni dai na gargajiya, ba mu da ɗaya irin kokowa. Ina ma al'umma kowa da kowa fatan alkhairi.